A ni ba zan ba suna na Allah yana gani.
To nan me yake faruwa a nan, baba?
A to, ku ne ku zubar abincin ku mana kun yi niyya zubar da abincin ku, mun zo muna kalla. Da ƴana mun biyo ƴaƴan mu suna ɗiba. Mu ne ma zan zo mu da wannan abu. Allah na tuba.
To wannan
Ko mutum yunwa za ta kata mutu, ai Allah kiyaye shi wannan kan dai ko dai kai ma ka san dai wannan kan ba abun shishi.
yanzu wannan Yanzu wannan garin da kika ɗiba, to me zaki da shi?
A wallahi ni ai ni wallahi ba zan ci wannan.
Me zaki da shi?
Allah ya na ga miki kaji zan bayar. Ai ni Allah kiyaye shi wannan. Wallahi tallahi.
Wa.
To ga nan dai yanayin rayuwar da aka shiga yanzu, sai dai Allah ya mana maganinsa. Za a iya gyara in zai gyaru a ci, in ba zai ci ba a bai dabbobi. Kaga irin wannan abun ba shi da amfani a ce Allah ya kore wa mutum ba zai taimaka wa talaka ba, sai gashi ana zubar da abu a ƙasa, duk da ma dai an san yana ƙoƙari ba laifi yana bayarwa.
To waye ya zubar?
A masu ya riga ya wannan ya yi expire ne, ya lalace. Shi yasa za a zubar.
Daga ina kenan?
Daga kamfani ne. To kaga kuma abin dai sai dai addu'a kawai.
To wane fata kike da shi ga mahukunta dangane da wannan yanayi na rayuwa da ake ciki?
To ya kamata dai su taimaka wa mutane a ce abubuwa ya sako da kayan abinci da tallafin man fetur ya sako don talaka ya samu abincin da zai ci. Saboda talaka yana cikin ƙalubale na wahala. Yanzu wani za ka ga ya wuni haka ya kwana haka kuma ba yanda zai yi.
Haka inda ake.
Ba yanda zai yi, masu taimako ma sun yi ƙaranci. Yanzu jama'a wani kana ganin sa kai masa sannu ma wallahi ba zai amsa ba, yana tunani ko za ka roƙe shi wani abu ne. To kaga yanzu rayuwa talaka gaskiya yana cikin wahala, sai dai Allah ya mana maganinsa.
Yau kuna tare da Al'amin Sunusi Adam, amma a area ana ce mun Abu Kaska.
To me yake faruwa muka ga kuna fito da shi wannan gari ana zubawa ƙasa?
To gaskiya dai dama muna gyaran store ne duk ƙarshen wata, muna ɗan gyara saboda kar shara ta ɓata mana wajen aiki.
Shi garin ya lalace ne ko kuwa me yake faruwa?
Gaskiya shi wannan ya lalace don bola ma ake zubawa, dama an ma fara ƙonawa. To sai wayannan suka zo suna ɗiba, aka fara ɗan hayaniya da mu, daga baya ma muka haƙura. Mun ga sun fi ƙarfin mu, sun dage, mu ma mun dage.
To garin mene ne?
Wannan gari na mis ne da dusa na ta masara.
Daga ina ya fito?
Daga Illela Akuya. Dan har da tsaki ma an ka duba aka ga da mis ɗin suke beli jumbo.
Haka. To su waɗannan da suke ta wawason shi wannan gari me za su yi da shi?
Eh, su gaskiya to ka ji dai wani a cikinsu ya ce tuwo suke yi.
Me
A sai yanzu ana watan 7 maƙalar rani.
To amma ba kwa ganin cewar wannan gari da kuka zubar a kan titi waɗanda suke ɗiba ɗin zai masu illa, maimakon haka ku zubar a inda?
A to gaskiya mu dai sai da aka yi musu magana saboda ga 'yan uwansu nan har faɗa aka fara yi da mu da su, da wani har da wani ƙwara ma sai da ya zo yana iyo ko mai gida ai kana tsaye a gun. Kuma an musu magana an nuna, amma dai insha Allahu dai in ma dai sun ɗiba ba abin da zai musu.